أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا إخوان المسلمين. Yau darasinmu ne na biyu a cikin wannan littafin namu mai albarka, Mamba Usulul Ramli. Mun tsaya akan amma ba'ad, shine za mu tashi. To a yau darasinmu kenan za mu tashi akan wa amma ba'ad. To sai ya sake cewa, duk dai muna cikin muƙaddima ce, amma ba'ad yake cewa amma ba'ad, bayan haka, aqulu wa ana al-faqiru ila rabbil jayyidi, ila rabbil jayyid. Yake cewa bayan haka ina cewa ni bawa ne a mabuƙaci. Ina fatan kuna ba. Aqulu nace, aqulu, kaga aqulu ƙala ya ce, kaga aqulu kuma yana cewa, ka fi'ilul mudari'i ne. Sai yake cewa wa ana ne ɗin nan alfaqiru, mabuƙaci ne a wajen Allah, wato alfaqiru ila rabbil jayyidi, ni mabuƙaci ne a wajen Ubangiji, a wajen Ubangiji na. Sannan yake cewa kuma a sunansa Abdul Fatah, Abdul Fatah sunansa kenan. Sannan yake cewa Abdul Fatah ibnu Sayyid, Abdul Fatah ne dan Sayyid, ashahiru bidukhil falaki, ashahiru bitukhil falaki, wanda aka fi sani da dufil falaki, wato kamar inkiyansa kenan, an fi sani shi da atufil falaki. Sannan kuma yake cewa qad sa'altullah ta'ala, haƙiƙa na roƙi Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki, shine qad sa'altullah ta'ala an yahdina, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya shiryar da mu ila tariqatil mardiyati, zuwa ga yardajjiyar hanya. Yake cewa ila mardiyati, yarjejjiya a ɗariƙati hanya, amma in aka haɗa ila ɗariƙatil mardiyati, zuwa ga yarjejjiyar hanya, saboda larabci dama kalmar sa ga ya je gaba ya juyo baya, sai dai kawai a fassara ne sai a fassara ma shi yadda zai fassaru daidai. Sannan yake cewa wa an ya hafazana min sharri jami'il bariyati, kuma yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma tsare mu daga sharrin halittu baki ɗaya, jami'i gaba ɗaya kenan, jami'il bariyati, dukkan halittu, ya tsare mu daga sharrin dukkan halittu, amin amin. Sannan ya sake cewa wa qad istakhartu Allah al-azim, haƙiƙa na bawa Allah mai girma zaɓi, wa tawassaltu ilaihi bin nabiyyihil karimi, kuma na yi tawassuli da annabinsa mai karamci mai girma, an yamuddani bil i'anati ala ta'alifi hazihi risalati, akan ya taimake ni akan tattara wannan saƙo, akan na tattara wannan saƙo. Wa saƙon da yake yi kenan, yana roƙon Ubangiji Allah ya tallafa masa akan tattara wannan saƙo, wato haɗa wannan littafi ta Mamba Usulul Ramli. Wa usammaitu, sannan kuma na ambaci wannan littafin da suna Mamba'ul Usulur Ramli, da suna Mamba'u Usulur Ramli al-musamma, wanda na ambaci littafin kenan da shi, wannan risalan kenan. An ce risala kamar saƙo, kaga kamar wasiƙa ne, rubutun wasiƙa, kawo mu rubuta wasiƙa iya shafi ɗaya, shafi biyu mun gama. To wannan ɗungurungun ɗin littafin ɗin Mamba Usulul Ramlin nan duk a matsayin saƙo ne da zai aika, kuma yake roƙon Ubangiji Allah ya dafa masa akan wannan saƙon, har ma ya ambaci saƙon da suna Mamba Usulun Ramli. Sai yake cewa bidurratul bahiyati fil ulumin ramliyati, na ambata ta da usulun ramli. A bidurratul bahiyati, wato usulun ramli ɗin ya ambace ta da kuma bidurratul bahiyati fil ulumin ramli, ubdiyat ad-darratul bahiyati, ad-darratul bahiyati cikin ilimin ramli. Wannan duk sunan mambawun ɗin ne yanda yake ambatanta. Sai ka sake cewa waqad fassaltuha fi durusi, haƙiƙa na rarraba wannan littafin bisa darasi darasi. Fassaltuha daga fasal, na rarraba wannan littafin bisa darasi darasi darasi, litakuna sahalatun liɗalibina, don ya kasance mai sauƙi ko abin sauƙi ga ɗalibai, domin ya zamo mai sauƙi ga ɗalibai. Ina fatan kun fahimta. Daga sahal ɗin nan, litakuna, don ta kasance wannan littafi sahalatun mai sauƙi, daga sahal ne. Yawwa, ɗalibi na ga ɗalibai, wato ɗalibai masu neman ilimi. Wa as'alullah al'azim, sannan ina roƙon Ubangiji mai girma an ya ja'alaha, sannan ya sanya wannan littafi mufidatun mai amfani li ɗalibi na ga ɗalibai, warragibina da kuma masu da warragibina, ragib mai kwaɗayin abu kenan, warragibina, arragibu kuma ragib kwaɗayi, arragib kuma mai kwaɗayi, arragibina kuma masu kwaɗayi, ka jam'u kenan, ajma'ina, da ɗaliban da masu kwaɗayin wannan ilimin duka. Allah sa wannan littafin ta zama mai amfani a gare su, haka yake nufi. Sannan yake cewa innahu karimun, innahu karimun la yaruddu sa'ilina. Shi ɗin nan Allah, shi Allah nan, domin innahu, domin innahu, hu ɗin nan yana nufin Allah kenan, domin shi Allah karimi ne kuma baya taɓar da mai roƙo, wato baya watsawa mutum. Kamar mutum ne misali ya zo yana roƙo, kai da Allah ban da shi, je ka kai gaba. To kaga shi baya wannan. In dai ka zo da roƙo, insha Allah zai baka. In kaga kuma buƙatan ka bata biya ba, to a gaggawa kake yi, ya karɓi buƙatanka, lokaci kawai ake jira, za ka ga ijabarka. Sannan kuma ya sake cewa a nan muƙaddiman dai ta ƙare, yanzu a nan za mu tsaya, za mu tashi a kan Bismillahir rahmanir rahim na bayanin ilimin ramli kafin ma a shigi karatu. Yanzu zai farci ya ce mana menene ilimin ramli, menene hukuncin ilimin ramli a cikin musulunci, kamar yadda wasu ke haramta wannan ilimin. To a nan a darasi na uku za mu yi bayani yadda ya fayyace dalilin sa na wannan ilimin da kuma yadda halaccin wannan ilimin a cikin musulunci. Yauwa, sai ku tarbe mu a aji a darasinmu na uku na Mamba Usulun Ramli. Idan baka fahimta ba, sai ka yi tambaya.